Ba a baiwa baƙin hauren da ba 'yan Amurka ba ne damar yin zaɓe a Amurka ba. Waɗanda suka zama 'yan ƙasa suna iya kaɗa ƙuri'a a kowane zaɓe a Amurka, matuƙar sun sha rantsuwar yin biyayya ga dokokin ƙasar tare da yin rajistar zaɓe. Matakin farko na zama ɗan ƙasa shine samun katin izinin zama a ƙasar, wato green card, wanda yake baiwa mutum izinin zama na dindindin a shari'ance. Mutum yana iya samun green card idan danginsa suka ɗauki nauyinsa, idan danginsa suka gayyace shi, ko kuma ta hanyar samun aikin yi, ko ta hanyar hijira wato refugee, ko neman mafaka wato asylum da dai makamantan hakan. A mafi akasarin lokuta, baƙin haure suna samun damar zama 'yan ƙasa bayan sun samu green card sannan sun zauna a Amurka tsawon shekaru 5.
Immigrants are eligible for naturalization after they've been green card holders in the U.S. for 5 years. This is reduced to 3 years if they acquire permanent residency through marriage into a U.S. citizen.
Wa'adin samun green card yana raguwa zuwa shekaru 3 idan mutum ya samu takardar zama na green card ta hanyar auren Ba'amurke.
The steps to becoming a U.S. citizen include meeting eligibility requirements, submitting an application for naturalization, passing an interview on English and civics exam, and taking the oath of allegiance at a naturalization ceremony.
Matakan da ake bi a zama ɗan Amurka sun ƙunshi cika sharuɗan cancanta, gabatar da takardar buƙatar neman zama ɗan ƙasa da samun nasara akan tambayoyin da za a yi wa mutum akan tarihin ƙasar da kuma gwajin fahimtar harshen Turanci da sanin dokoki da al'adun Amurka da kuma shan rantsuwar yin biyayya ga dokokin ƙasa da zai gudana yayin bikin shan rantsuwar zama ɗan ƙasa. Sai dai kuma akwai wasu rukunan mutanen da ake yi wa alfarma kamar sojoji, iyalan 'yan Amurka jami'an soji da suke aiki a ƙasashen waje da 'ya'yan Amurkawa. Iyalan Amurkawa waɗanda aikin gwamnati ya kai su zama a ƙasashen waje, wanda ya ƙunshi sojoji, suna iya samun cancantar zama 'yan ƙasa ƙarƙashin dokar da ta ba su damar kaucewa sharuɗan samun green card kafin su nemi zama 'yan Amurka yayin da suke zaune a wasu ƙasa saɓanin Amurka. Da zarar an zama ɗan ƙasa, mutum yana da damar yin zaɓe a zaɓukan tarayya da na jiha da ƙananan hukumomi har ma da zaɓen shugaban ƙasa. An haramta wa duk waɗanda ba 'yan ƙasa ba har ma da masu green card kaɗa ƙuri'a a zaɓukan tarayya da na jihohi har ma duk zaɓukan ƙananan hukumomi a Amurka. Duk wanda aka kama yana kaɗa ƙuri'a ba bisa ƙa'ida ba zai iya fuskantar hukuncin biyan tara ko zaman kaso ko ma a haɗa masa duka biyun, har ma da yiwuwar fitar da shi daga ƙasar baki ɗaya.